Bani in baki kashi na ƙarshe. Jumana guduwa gurin Mami ta yi don sai ta fi sakewa a can, tunda ta gayyato su Inna zuwa bikin da su Fiddo har da mahaifinta, to ta san in ta zauna a gidanta Imam kunyata ta zai dinga yi a gaban su, ya hana ta sakat, ga rigimar Junior ta yaye da yake. Yau aka ɗaura auren Zaid da Amina, wacce da Imam zai aura 'yar ƙanwar Mami ce. Taro yayi taro, kowa sai san barka ake. Da za a tafi dinner Inna ta manna wa Junior ta gudu ita da Fiddo zuwa harabar gidan inda motoci suke. Ji ta yi an riƙo hannunta, tana waigowa kamar yadda ta yi zato Imam ne. Fuska ba annuri ya ce, "Saboda ba ni da muhimmanci a gurin ki, ni da banza duk ɗaya ne, shi yasa kika baro gidan auren ki kika zo nan kika tare." Shigewa jikinsa ta yi tana shafa ƙirjinsa ta ce, "Calm down please baby, kar ka bari a jiyo ka. Bikin Zaid guda ne." "Haba babban yaya," cewar Jumana cikin sigar lallashi. "Wuce mu je gurin dinner, har da wani fitowa ba mayafi, kuma wallahi dan ma kar a ce ba mu je ba ne, da hukuncin da zan miki shine in hana ki zuwa gurin," ya faɗi yana dungure mata kai. "Tuba nake, a yi min afuwa, mu je to kar mu yi latti," ta faɗi tana jan su suka nufi motar shi. Fiddo na bin su a baya tana dariyar diramar su. Haka suka tafi a mota yana ta mita tana rarrashin shi. Ko da suka isa gurin bai bar ta ta matsa ba, ko ina suna tare. Ana ta hotuna da angwaye da amare. Ƙarfe 10 Imam ya ja hannun Jumana suka baro gurin ba don ranta ya so ba. Fiddo aka bar ta a gurin su Mami. Ita ma a hanya sai mita take masa na ƙin barinta a tashi taro gaba ɗaya. Yana fakin a harabar gidan ya fita, ya zagayo da kanshi ya buɗe mata ƙofa ya ɗauke ta cak suka shige cikin gidan. Direct ɗakin shi ya wuce da ita, ta san kwanan zancen shi yasa ta natsu. Dan in ta ce za ta yi masa gaddama sai ya sa ta kuka. Wanka suka faɗa tare, suna fitowa ya gado da ita aka shiga harkar raya sunna. Dan dukansu kwana biyun da suka yi ba tare ba sun yi kewar juna. Haka suka kwana suna abu ɗaya, sai ukun dare suka haƙura suka kwanta. Ko da gari ya waye hana ta komawa gidan biki yayi. Suna manne da juna tunda ya san gobe Monday ita tana makaranta shi kuma office. Zaune suke a falo yayi matashin kai da cinyarta. Tana wasa da gashin kansa ya ce yana kallon ta, "Wai don Allah a rayuwar da kika yi a Katsal me abin da kika taɓa yi wanda yanzu in kika tuno kike dariya?" cewar Imam. Tun kan ta fara bashi labarin dariya ta turnuƙe ta, ta fara da cewa, "Mai garinmu ne ya auri wata 'yar maƙwabtanmu, to ka san amarya da farin jini. Shi kenan sai muke zuwa gurinta ta yi mana kitso ta yi mana lalle. To wata rana na je gida sai na samu ta je asibiti wai ba ta jin daɗi, ni kuma maimakon in tafi sai na zama na a ɗakin nata tunda a buɗe ta bar shi. Ban jima da zama ba mijinta ya dawo, shi dai ya san ba ta nan shi sa ya shiga kanshi tsaye, sai da ya zo daidai tsakiyar ɗaki bai lura da ni ba, kawai ya ɗan ɗaga ƙafar shi ya saki tusa ɓut. Ni kuma kawai sai na kwashe da dariya na fita da gudu ina faɗin me gari ya yi tusa. Duk inda na zauna sai na ba da labari har ina kwatanta yanda ya shi ne labarin ya koma kunnensa cewa ina bin guri-guri ina cewa ya tusa. Shi ne fa mai gari ya sa 'yan fadarsa suka zo har gida suka ɗauke ni suka kai ni gurin shi. Ga jama'a cike a gurin wai shi zai zare min idanu. Ya ce a gidan ubanwa na ga yayi tusa? Ni kuwa ban ji tsoro ba na miƙe na ce a ɗakin matarka mana ranar Litinin. Har ina yi ina ɗaga ƙafata da nufin zan gwada yanda yi, kawai sai ni ma sai ga tusar gaske ta ƙwace min mai ƙara. Aiko haka aka yi ta min dariya har da mai garin. Ni kuma kunya ta kama ni kawai sai na fara cewa ku daina min dariya irin to ai mai gari ya yi ɗin nan. Ni dai na yi ne don in nuna muku komi yanda ya faru. Aiko guri suka sake kecewa da dariya. To wannan labarin na kasa mancewa da shi domin yana sa ni dariya, cewar Jumana cikin dariya. Imam Kotune ya kife a gurin shi ma yana dara ya ce cikin dariya, shi kenan kun yi draw ke da shi ba bashi. Dariya Jumana ta ce, "Kai dai Allah ya kyauta kai, amma wallahi in aka ce labarin rayuwa ta duka zan bayar ai sai cikinka ya yi ciwo," cewar Jumana. Ranar haka suka yi ni cikin nishaɗi suna tuno tarihin Jumana suna dariya. Washe gari ya ajiye ta a makaranta shi kuma ya wuce ofis. Da aka taso direba ya zo ya ɗauke ta. Direct gidan Mami ta wuce don yau 'yan uwanta za su tafi. Inna Rabi ce ta yi mata tsiyar rashin zuwan ta je, ita kuma ta kare kanta Mami na shigar mata. Imam ya zo ya sallama da su, shi ma nan aka haɗa masa goma ta arziki aka kai su airport suka ɗaga zuwa Katsina suka tafi suka bar Jumana da su Mami da ke wasu saboda mutane ne masu daɗin mu'amala. To bayan gama bikin Zaid, Jumana ta samu ciki. Murna gurin mijinta da 'yan uwan shi ba a cewa komai domin Imam su biyu kawai iyayensa suka haifa, shi yasa suke son haihuwa. Samuwar cikin Jumana komawa ta yi 'yar gatar ta gaske domin sam Abba ya hana Imam zuwa aiki, ya ce ya zauna ya kula da matarsa da kyau har zuwa ciki ya ƙwari. Ba irin gatan da bata gani ba. Alhamdulillahi wannan cikin ba laulayi, shi yasa suke hole wasu da mijinta tunda lafiya ƙalau suke.
Ran da suka kammala jarabawan SSCE, Junior ya tashi bai da lafiya, da yake yana hannun mami ne. Aiko cikin gaggawa aka kai shi asibiti, sai dai jikin nashi ya zafi sosai. A waya ta faɗa wa Imam, amma ta ce kar ya faɗa wa Jumana saboda halin da take ciki, kar hankalinta ya tashi. Hankali tashi ya zo asibitin, sai dai yana zuwa haka ya daidai da lokacin da Junior ya amsa kiran Allah. Wannan mutuwar ta Junior ta daki kowa, ciki har da danginsa, babba da yaro, kowa kuka yake. Sanda Imam ya sanar da Jumana ta kaɗa, amma daga baya sai ta fallara wa Allah saboda ta san shi ya ba su, dan ya karɓa bai dace su ji haushi ba ko su tuhume shi. A haka aka yi zaman makokin Junior, kowa na kewar kyakkyawan murmushin yaron mai tsaya a zuciya. Bayan watanni 4 da mutuwar Junior, Allah ya sauƙi Jumana lafiya, ta haifi 'yan uku kyawawa, maza biyu, ɗaya mace mai kama da Jumana. Su kuma mazan ubansu suka biyo. Faɗin murnar da wannan familin suka yi abu ne da ba zai faɗi ba a wannan gajeren labarin. Dan a ranar da aka haife su Abba ya musu kyautar wani katafaren kamfaninsa da ke Kano. Ranar suna yara suka amsa sunan Junior wato Zaid, ɗaya kuma sunan Abba, yayin da ta macen aka sa mata sunan mahaifiyar Jumana. Taron suna ne, amma wani katafaren hall aka kama don gudanar da wannan taron, wanda wani zai ɗauka taron biki ne. Kujerun jirgi 30 Imam ya sayar wa 'yan uwan Jumana masu zuwa suna, gidajen TV, rediyo, social media, bloggers, ko ina ka duba ba abin da ake magana sai taron sunan da hotunan ango da amarya ƙarni, wato Jumana da Imam. An yi taro an tashi lafiya, mai jego da yaranta aka ƙara mata mai aiki, yayin da Fiddo da Inna Rabi su ma suka zauna don taimaka mata zuwa ta yi 40. Sosai zaman nasu ya ma Imam daɗi, don har ya fara tararrabin yadda za a yi in mami ta ce ta koma gunta, don wallahi ba zai yadda ba. To sai Allah ya taimake shi. Bayan sati 2 da haihuwar Jumana, matar Zaid ta haihu, inda aka samu ɗa namiji mai kama da ubansa, inda ranar suna shi ma Zaid ya sa ɗan nasa sunan Imam. Aka yi taro lahiya aka tashi lafiya. A zaman jegon Jumana ne Imam ya gwangwaje Jumana da kyautar danƙarerriyar mota, sannan ya gina wa iyayenta danƙareren gida a cikin birnin Katsina. Suka baro Katsina suka koma Katsina. Banda albarka ba abin da suke sa masa sai godiya da fatan alkhairi. Wani zuwa Lagos da Imam ya yi clearing wasu kaya, ya samu labarin HIV ta kashe Ikenna a gurin mai gadin shi. Jumana na yin 40 su Inna suka koma gida cike da tarin abin arziki wanda Jumana ta yi musu, mami da Abba da Imam, kai har da Zaid duka sun musu. Aiko suna isa Katsina suka samu Abasu Kala ta zo tana kuka wai a kai ta gun Jumana ta roƙe ta gafara saboda ta ga hotunan sunan yaranta da Imam. Sai lokacin ta gane ashe Jumana ce Imam ya wa fyaɗe da ya ɗauka ita ce. Aiko fitittukarta Inna Rabi ta yi ta sa aka kore ta don annoba ce ita, ba za su sake yadda da ita ba. Don haka ta bar gidan cikin kuka da dana sani akan kekenta na guragu. A ranar da yamma ya zo mata da bazata, inda yake shaida mata za su tafi yawon 40 nasu ƙasa mai tsarki, daga can kuma za su yada zango a ƙasar Mexico don su huta gajiya. Game da miƙa mata fasfot ɗinsa wanda tuni har bisarsu ta fito, a daren yau ɗin nan za su tashi. Sai lokacin ta tuna wata rana da ya kai ta asibiti suka biya aka yi mata fasfot, zaton ta ko na makaranta ne, ashe na fita waje ne. Tsabar murna Jumana har kuka sai da ta yi na jin daɗin abin da mijin nata ke mata na alkhairi. Mami bata so su tafiya da yaran ba saboda jarirai ne, amma ya ta iya haka ta yi musu fatan alkhairi da suka je mata sallama. Haka jirgi ya ɗaga da su zuwa ƙasa mai tsarki, su da 'yan ukunsu, gwanin sha'awa, wanda in wani ma ya gansu ɗauka zai ko sun yi wata 3 sabida girman su. A airport suka haɗu da Kebi, shi ma za shi Egypt a duba lafiyar shi sakamakon cutar HIV da shi ma ya goga a gurin Abasu Kala. Sai da ya kuka sanda ya ga Imam da 'ya'yan shi cikin ƙoshin lafiya. A nan yake faɗa wa Imam ciwon da yake damun shi, ya masa fatan samun lafiya suka rabu. Sati 2 suka kwashe a ƙasar Saudiya suna ibada. Daga nan suka wuce ƙasar Mexico don su huta gajiyarsu. Bayan sun yi wa yara wanka kamar yadda suka saba, yana taya ta ta shirya su, ta ba su madara da nono suka yi bacci suka kwantar da su. Cak ya ɗauke ta suka shiga toilet, su ma suka yi wankan. A gurin wankan an sha taɓe-taɓe. Haka dai suka lallaɓa suka fito suka yada zango kan kujera tunda ba su son motsin su ya tashi yaran. Kan three-seater Jumana ta zauna, shi kuma Imam ya tsuguna kan ƙafar shi, bakin shi ya zura yana sarrafa gidan daɗinta yana jawo ruwan ni'ima. Miƙewa tsaye ta yi, daman ba kaya a jikin shi, ya tura mata Hajiya Babba cikin bakin ta fara sarrafa ta cikin salo na musamman da ke ƙara birkita shi. Gashin kanta ya riƙe fara shiga fice da Hajiya Babbar tashi tamkar ya samu gidan daɗi. Ya jima haka kamin ya koma ya duƙa ya riƙo Hajiya Babbar tashi da hannu yana goga mata a cikin gidan daɗinta, ganin daga shi har ita Daɗi na shirin shiɗe su yasa ya mata ita ga baki ɗaya. Haƙarta yake yana kuka, ita ma tana taya shi, domin gidan daɗinta ya sha gyara da ya sa Imam ɗin ji kamar bai taɓa haƙarta ba a rayuwar shi, yau ne ta farko. Ba su suka haƙura ba suka ɗaga ƙafa ba sai gefen magariba. Ya mirgina gefe saboda yanzu akan gado suke. Hannu ɗaya ya sa ya janyo ta jikin shi, ya sumbaci goshinta ya ce, "Ina son ki matata, sanyin idanuna kuma uwa ta gari ga 'ya'yana." Murmushi ta yi ta sake shigewa jikin shi tana ƙara rungumo shi ta ce, "Ni ma ina son ka mijina, rayuwata, uba na gari ga 'ya'yana," ta faɗi tana sumbatar ƙirjin shi. Dariya suka yi a tare suka sake ƙanƙama juna. Suna jin wata sabuwar soyayyar junansu na ratsa ko'ina a jikinsu. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Abin da yake mai kyau a ɗauka, wanda ba shi da kyau a bar shi. Taku har kullum.